Gwamnatin jihar Zamfara dai ta gina babbar sabuwar kasuwar Gusau kimanin shekaru 18 da suka gabata da manufar sake tsugunar da tarin 'yan kasuwa da suka rasa shaguna da rumfunansu sanadiyar gobara da ta ƙone tsohuwar babbar kasuwar ta Gusau. To sai dai sabuwar kasuwar, wadda ke da fiye da shaguna 3,100, a ƙarara 'yan kasuwa sun ƙaurace mata, kasancewar yanzu haka a ƙasa da kashi 30 daga cikin 100 na shagunan da ke cikinta ne ake gudanar da harkokin kasuwanci a cikinsu.
Gaskiya ko tana ƙara ragewa, dan gaskiya ko da yaushe aka iska sun bar kasuwa, saboda ba mun na ba ne ba, saboda mutane za su kasa kayan su bai ga mai saye ba. Gobe ya zuwa zan Najeriya zuwa zan bai ga mai saye, dole bar kasuwar nan.
Duk da yawan shagunan da ke cikinta, kasuwar dai kusan ta koma wayam in banda ranakun Litinin da Juma'a, kasancewar mafi yawancin shagunan a rufe suke, an kuma mayar da layukansu wurin bahaya da zubar da shara. Gine-ginen sabbin shaguna kuwa sai karuwa suke yi a wajen kasuwar da ma tsohuwar kasuwa inda aka baro da kuma sauran muhimman wurare a garin Gusau, yayin da wasu 'yan kasuwar ke kasa hajar su a gefen manyan titunan wannan gari.
Jari ya ƙare na wasu da harka ta ɓaci da ƙarfi da yaji, sai mutane suna ci gaba suna dawowa cikin tsohon kasuwa, ko rabawa ko ba su da shago za su raba, insha Allah za su samu abin da sun kaci.
Daga ina kuka zo?
Daga Kano.
Okay. Nan misali hukuma ce ta baku koko dai kun
A kamar bakin titi haka, in muka zo muka samu mai guri haka, ko yana gini ko kuma wani gidan mai, muna iya cewa da Allah ya taimaka mana mu riga kasawa mu ci abinci. Radda ya buƙaci gurin shi ko muna iya bashi guri mu yi gaba. Da haka muke zanne tun daga wannan roundabout ɗin har wancan roundabout ɗin, mu 'yan yadi.
Farko dai gwamnati ta gyara kasuwa, ta taimaka ma 'yan kasuwa. Muna da korafin matsalar jari.
Shugaban cibiyar 'yan kasuwa ta jihar Zamfara, Alhaji Bashar Ibrahim Mai Anguwa, wanda ya tsokaci kan lahanin da a rashin raya babbar kasuwar Gusau ke ci gaba da yi ga harkokin kasuwanci a jihar Zamfara, ya yi kira ga gwamnatin jihar ta Zamfaran da ta dubi yiwuwar ba da bashi mai sauƙi ga 'yan kasuwa, wanda hakan zai sa ta tilasta musu kuma sabuwar kasuwar don raya ta.
A tabbatar da mutanen da suke da shagunan nan da hudodin da suke yi da hanyoyin da za a iya shigo a taimaka musu, a ware wasu kuɗi a ba su, a yi somin taɓi a gani. In Allah ya so ya yarda, ina tabbatar maka da ɗan lokaci kaɗan za ka yi mamaki ganin yadda kasuwanci zai haɓaka a wannan hauji.
Babban daraktan babbar kasuwar Gusau, Alhaji Suleiman Zumunci, ya dai bayyana alhinin cewar shaguna a kasuwar da aka sayarwa 'yan kasuwa su riƙa biya a hankali har su mallaka, har yanzu da dama daga cikinsu ba su biya kashi 50 daga cikin 100 na kuɗaɗen ba. Sannan sun rufe shagunan, wasu kuma sun mayar da su wuraren ajiya kawai. Ya ce ba da jimawa ba ne ofishinsa ya gudanar da aikin tantance shagunan da masu su.
Kuma alhamdulillahi mun samu haɗin kai don kusan duk masu shagunan nan mafi yawancinsu sun zo sun yi wannan updating record. Da yawa kuma mun tambaye su me yasa ba su buɗe shagunan nan. Duk sun haɗa mana wa'annan dalilai nasu, kuma suna nan duk mun rubuta. Insha Allah za mu gabatar zuwa ga mai daraja gwamna domin ɗaukar mataki na gaba.
A zantawarsa da manema labarai ta wayar salula kan wannan batu, kwamishinan ciniki da masana'antu da yawon buɗe ido na jihar Zamfara, Alhaji Sufiyanu Bashir Yuguda, ya ce tuni gwamnatin jihar ta Zamfara ta ba da kwangilar shimfiɗa hanyoyin cikin kasuwar don ƙara ƙawata ta ga 'yan kasuwa, sannan ana nan ana shirye-shiryen da za su taimaka wajen ganin an ƙara inganta kasuwar da kuma musamman ba da bashi mai sauƙi ga 'yan kasuwa, wanda daga bisani zai sa gwamnati ta ɗauki matakan tilasta musu komawa kasuwar. Jamilu Ibrahim Gusau.